Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 30. Fitowa ya shiga neman ta. Gidan su Ummi ya je, nan mai gadi ya sanar da shi tana ciki. Sannan Ummi na neman shi. Mamaki ne ya kama shi. Yaushe ta fito da asuba ta je gidan mutane? Ko a can ta kwana? Da wannan tunanin ya shiga ciki. UC ce ta miƙe tare da sakin guda ta ce, "Wow! Lalle kuwa na yarda an fasa auren." Batul ta girgiza kai ta ce, "So what? Bayan da mace aka kama shi." Kafaɗa ta ɗaga ta ce, "Wannan matsalar su ne. Ni ma in nai aure zan iya ci gaba da shanawa ta. Shi ma ya ci gaba, so what?" Kai Batul ta jinjina. Lalle matar nan. Abin nata ya yi ƙwari. Batul so take ta ƙara zuga UC ta fitar da Arab a ranta yacce za ta samu shiga da kyau. Kamar yadda suka tsara da mahaifiyarta Hajiya Laila, wanda ba ƙaramin murna suka yi na fasa auren ba. Ta san halin yayanta Alhaji Hussaini da matarsa, ko haifi ba ta da shi, sharri suka ƙulla wa Arab don su wanke kansu. Amma ta san makircin da suka yi mata ne ya sa aka fasa auren. Ta ɓangaren Hajiya Laila, ita ma tana zuga mahaifiyar UC. Kar ki kuskura ki biye wa son yarinyar ki ta yi zaɓen tumun dare, wanda duka za ku dawo da na sani. Hajiya Laila ta faɗa tana jinjina kai. Numfashi maman UC ta ja ta ce, "Ya zan yi Hajiya Laila? Yarinyar tana mutuwar son shi. Amma kina ji dai da karuwa aka kama shi. Tunda har twin brother ɗin babansa zai guje wa ‘yarsa faɗawa masifa, ke me yasa ba za ki guje wa ‘yarki ba? Shi kenan, zan yi tunanin yacce za mu ɓullo wa lamarin. Gara dai tun wuri ki canza mata ra'ayi." Ta yi jigum don farin cikin yaranta shi ne nata. Ko kaɗan ba ta so ta ga sun nemi abu sun rasa, balle yacce ta saka Arab a ranta. Minal ta ci kuka har sai da kamanninta suka canza, fuskarta ta yi jajir. Momi tun tana yi mata masifa har ta dawo lallashinta, don ta masifar ba ta tausayi. "Momi, mai yasa za ku ce da karuwa aka kama sa?" Ta yi maganar muryarta a dashe, tsabar kukan da ta sha. "Ai ba ƙarya ba ne. Karuwarsa ce, shi yasa har ya ba ta kayanki ta saka, kuma a gabana ya fifita ta a kanki. Ko kunya ta bai ji ba." Minal wani kishi ta ji na cinta. Tana sake tuna abin da ya faru ranar. Wayyo Allah na wayyo! Mai yasa yaya Arab zaka min haka? Wallahi mutuwa zan yi. Ta dafa zuciyarta tana wani irin tari. A tsorace Momi ta riƙe ta tana lallashi. Da ƙyar ta samu ta kwanta a jikinta ta lafe. Tana numfashi ɗaya bayan ɗaya. Wayar Momi ce ta yi ƙara tamkar za ta share ganin sunan Munir, yayan Minal da ke ƙasar waje karatu, ta ɗauka. "Mom, da gaske ne wai an fasa auren Minal da wancan sarkin girman kan?" Ya tambaya ba tare da gaishe ta ba. Ta numfasa ta ce, "I, da karuwa aka kama sa." Ahab, dama na faɗa muku. Ku daina biye mata, baya son ta, ita ke bin shi. Gashi ya nuna muku kalarsa. Shi yasa sam ban damu na dawo ba. Duk maganganun da ake ana bikin sista na na ƙi dawowa. Saboda ba na son shi da 'yan gidansu duka. Ai yanzu mun ga halinsu, dolen ta ta haƙura. Kuma it's okay, bye, ya kashe wayar. Momi ta ajiye gefe tana shafa kan Minal, wacce sautin kukanta ya soma ƙaruwa. Ummi da ta ji zuwan Jauro falonta ta ce a kawo sa. Ta saka hijabi ta ce wa Mundo ta jira ta, tana zuwa. Ta ce to, tana rakuɓe wuri ɗaya, don gaba ɗaya jikinta ya ɗauki zazzaɓi. Jauro yana ganin Ummi ta fito ya soma ƙoƙarin zamewa daga kujera ya gaishe ta. A'a, don Allah zauna, abunka, ai ni ya kamata ma a ce na gaishe ka, tunda kai ne babba. Murmushi ya a zuciyarsa yana yaba sanin darajar ɗan adam irin nata. Zama ta kan kujera ɗan nesa da shi. Kana cikin tattausan lafazi ta ce, "Na san za ka yi mamaki na jin cewa ina neman ka ko?" Kai ya jinjina ya ce, "Ƙwarai kuwa." Duk da ba wani abun mamaki ba ne sosai, duba da yadda Mundo ke zuwa nan ga kuma makarantarta. Ummi ta ce, "Haka ne. Duk da ban san yacce za ka ɗauki maganar ba, kuma haka ba na so na zama mai shishshigi ga al'amuran iyalinka, amma taimako nake son yi." Jauro ya ce, "Ina sauraron ki Hajiya." Ka yi haƙuri da abin da za ka ji, amma yaronka yana neman Mundo, don yau har kayanta ya yaga mata wurin ƙoƙarin keta mata haddi. Jauro zabura ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina fatan bai yi mata wani abin ba, ko rauni." Ya yi maganar duk a rikice. Ummi ta girgiza kai ta ce, "Sai shatin matsar da ya yi mata da duk suka fito a jikinta. Da alama ba yau ce rana ta farko yana neman ta ba." Jauro goshi ya dafa, ji yake kamar ya nutse a ƙasa, wannan wani irin ƙasƙanci da abin kunya ne. A hankali ya ce, "Wallahi ban san haka na faruwa ba.
Da tuni na ɗauki mataki. Laifin ne, shi ya sa ake so uba ya zama jajirtacce a gidansa, kuma mai kula, balle in zama ya haɗa da mutane masu jini a jika da ba muharraman juna ba. Jauro ya jinjina kai ya ce haka ne, amma wallahi kuwa sai na ci mutuncinsa, ba zan ƙyale sa ba. Ummi ta ce kada ka yi saurin ɗaukar mataki kansa, don zai huce ne yanzu a kanta. Sai dai ina baka shawara ka mayar da ita wurin baffanta, na tabbatar ita ma haka take so. Jauro jim yayi yana ɗan matsar ƙwalla ya ce, ai Allah ya yi mishi rasuwa. Ummi a kiɗime ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Amma Munɗo bata sani ba. I bata sani ba, mu ma zuwan da muka yi muka ji. Jauro ya faɗa yana share ƙwalla. Allah ya gafarta masa. Amin amin. Ummi ta sake numfasawa ta ce, amma sai nake ganin sanar da ita ya kamata ku yi. Ko ba komai za ta riƙa yi masa addu'a. Ina tunanin yacce za ta ji ne shi kaɗai ta shaƙu da shi. Ai gara ta sani ya fi ɓoyon. Jauro ya ce shi kenan. Insha Allahu zan sanar da ita. Tana ina ne? Tana sama, jikinta akwai zazzaɓi. Kuma har yanzu akwai tsoro da firgici tare da ita. Jauro cikin takaici ya ce, wannan yaro bai kyauta ba wallahi. Kuma duk laifin mahaifiyarsa ne, duk ita ta sangarta shi. Yaran yanzu sai addu'a. Ummi ta faɗa. Jauro ya girgiza kai a ransa yana jinjina al'amarin. Ummi ta ɗan numfasa tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, sai kuma ina neman alfarma a wurinka. To Hajiya. Alfarma a wurina kuma? Ummi ta ce i. To Allah ya sa bai fi ƙarfina ba. Ina neman yarona Arab ya auri Munɗo. Ido ya zaro ya ce yaron ki fa kika ce Hajiya? Ta ce i ɗana Arab ba. Yawu ya haɗiya ya ɗan shafa kai ya ce, amma Hajiya ina Munɗo ina yaron ki? Ruwa ai ba sa'an kwando ba ne. Kada ka manta da mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne a wurin Allah. Kuma hakan shi za mu yi mu taimaki maraicin yarinyar nan. Na maka alƙawari insha Allahu zan saka ido a rayuwarta don ganin ta samu rayuwa mai inganci. Samun mutane irin ku yana da matuƙar wahala a zamanin da muke ciki. Ba abin da zan ce sai Allah ya sada ki da dukkan alkhairinsa. Sai dai ina tsoron wani abu. Ya ɗan nisa kafin ya ci gaba. Matata Salame in har ta san abin da ke faruwa ko za a mutu ba za ta bari a yi abin nan ba. Shiru Ummi ce tana ɗan haɗa hannayenta kafin ta ce amin. To shi kenan. Gudun matsala mu bar maganar ta zama sirri. Kada ka sanar da kowa don Allah. Ya ce tab yaushe? Ai sai dai su ji an ɗaura kawai. Ummi ta ce yauwa. Kuma don Allah kada ka sanar da su tana nan gida. Don gara zamanta a nan ya fi tsaro. Jauro ya ce ni ma hankalina ya fi kwanciya ta zauna a nan ɗin. Ummi ta ce na gode sosai da ka fahimce ni. Ai mu ne da godiya. Sai nake ji ko mutuwa ne ba za ta tozarta ba. Haƙƙi ne a wurina ni kika taimaka Hajiya. Har ya fita yana godiya da jinjina kirki irin na Ummi. Bilal tun da ya biyo Munɗo bai koma gida ba. Kulob ya wuce ya samu cikin 'yan matansa ya yi bidirinsa da ita. Idan ya tuna Munɗo ya yi tsaki ya ce 'yar ƙauye kawai bagidajiya. Kin wa kanki. Wallahi dan ni ɗan shila ne mai zaƙi. Ummi da kanta ta haɗa wa Munɗo shayi mai kauri ta sha. Kana ta ba ta magani tana sha sai bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ummi ta saita mata sanyin AC ɗakin tana kallon ta cike da tausayi. Arab tuni ya watsar da zancen Minal da iyayenta, sai dai tunanin damuwar da ya gani kan fuskar mahaifiyarsa ke taɓa mashi zuciya. 8:10 ya fito daga ɓangarensa, shadda ce jikinsa ruwan anta, wacce aka yi wa ɗinkin tazarce. Kansa babu hula sai kwantaccen gashinsa. Babu kowa falon gidan. Haka ya sa ya haye sama ɗakin Ummi. Munɗo har lokacin bacci take mai cike da mafarkai kala-kala. Ummi ita ma bata jima da tashi ba, don kayan bacci masu kauri ne a jikinta. Da sallama ya shiga, ta amsa. Jin muryar Arab tana ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke cinta. Ƙasan kafet na ɗakin ya zauna yana tanƙwashe ƙafafuwansa ya ce, Ummi ina kwana? Lafiya lau Arab. An yi shirin fita ofis? I Ummi. Allah ya ci gaba da yi maka jagora. Ya amsa da amin. Yana jin daɗin addu'ar da Ummi ke yi masa ko da yaushe. Yana ganin amfaninta, don addu'ar uwa ba ta da hijabi. Gadon ya kalla ganin mutum kwance ya ce, Ilham ce ko Ikram ta zo ta ɗana miki gado. Dariya kawai Ummi ta yi ba ta son ya san wacce. Ta ɗan numfasa ta ce Arab. Idan ya ji ta kira sunansa haka to magana ce mai muhimmanci za ta yi masa.
Ya ce, "Na'am Ummi." Na yi kuskure a baya. Na yi tunanin hakan shi ne daidai. Sai dai daga baya na gane farin cikin da nake nema maka ba za ka samu a gunsu ba. Ummi, na faɗa miki ku ne farin cikina, ba na neman komai. Kai ta girgiza ta ce, "Na samar maka wata mata wanda ina da tabbacin za ta zame maka mace ta gari, uwar da yaranta za su yi alfahari da ita." Gyara zamansa ya yi yana kallon yanayinta, wanda da alama ita kanta tana shakkar amsar da zai ba ta. Samun kansa ya da jinjina kai ya ce, "Dukkan zaɓin da kika min Ummi, ba ni da ja a kansa. Na san zaɓinki alkhairi ne a gare ni." Murmushi ta yi na jin daɗin yacce yake matuƙar girmama ta, kuma yake daraja ta da ba ta matsayi na musamman a matsayinta na mahaifiyarsa. Addu'a ta shiga yi a ranta na Allah ya sa abin nan ya zama farin cikin rayuwarsa. Numfasawa ta yi ta ce, "Da so nake a ɗaura aure Asabar ɗin nan mai zuwa. Walima kaɗai za a yi, don aurenku ya yi albarka." Allah ya tabbatar da alkhairinsa, ya faɗa yana jin ko mai Ummi za ta zartar a rayuwarsa, matuƙar bai saɓa wa addini ba, ba zai taɓa bijire mata ba. Ummi ta ce, "Amin. Matar fa Arab, ba za ka tambayi wace ce ba?" Kallon ta yayi ya ce, "Ko wacen ma don 'yar uwata ce, amma ni ba na buƙatar duba zaɓinki." Ya mata sallama ya tashi ya fita, ba tare da ya damu ya san wace ce matar ba, don ya san ba soyayya tsarinsa yanzu, balle har ya damu da sanin kalar wace ce zai aura. Shi dai zai yi biyayya ne ga mahaifiyarsa. Ummi murmushi ta yi tana ƙara saka mishi albarka a ranta. Ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ka sa albarka a haɗin auren nan da zan yi. Allah ka saka musu so da ƙaunar juna, ya haɗa arzikinsu ya ba su zuri'a ta gari." Kana ta miƙe ta shiga wanka. Jauro farin ciki ne fal a ransa. Munɗo za ta samu ci gaba, ta samu rayuwar hutu da 'yanci. Ko haka kaɗai zai samu sassauci a ransa na tuna yadda ya cuci su Danejo, ba ya so Allah ya sake kama sa da haƙƙin wani. Wai kana ta wani washe baki kamar mai sabon haƙorin Makka, hala kuɗi ka samu. Salama ke maganar tana gyatsina fuska. Jauro murmushi ya yi ya ce, "Saurin me kike, ai ko meye za ki gani. Ko dai yarinyar nan ka lallaɓa ta baka dukiyarta, shi ya sa baka dawo da ita cikin gidan nan ba." Jauro ya sake yi mata banza ya tashi ya fita abinsa. Salame bayansa ta bi da kallo ta ce, "Hmm, ai baka isa ba wallahi ka ci kuɗin nan kai kaɗai." Bilal ne ya shigo ba sallama kamar yadda ya saba. "Munɗo ta dawo?" Ya tambaya. Mugun kallo Salame ta yi mishi ta ce, "Kana lura da shige da ficenta kenan. Wato ba za ka rabu da yarinyar nan ba ko?" "Gaskiya ni fa Umma son ta nake. Kawai ku yi haƙuri ku aura min ita." Tsaki ta ja mai tsayi ta ce, "Kai tafi can. Sha-sha-sha, yarinya ba komai tare da ita sai tsiya za ka ƙaƙaba wa kanka. Ka ciyar da ita da uban me? Bayan ko kai biyar ta kanka gagararka take." "A Umma, abin kuma har da gori. Ni ai ba kuɗinta nake so ba, abubuwanta." "Rufe min baki mara kunya, soko kawai. Ni ba ta dawo ba kuma ba na buƙatar dawowarta. Don haka ka wuce ka ba ni guri." Hannu ya soma yarfawa yana faɗin, "Haba haba, gaskiya wannan ba adalci ba ne." Salame ta ji kamar ta rufe sa da duka tsabar takaici. Ita ko a jikinta don dama ko a ganin yarinyar ƙona mata rai take yi. Ƙarfe 10:30, Ikram ta fara buɗe ido, ita ma Ilham ta tashi. Kowannensu ya karanta addu'ar tashi bacci. Ikram ta ce, "Next week ba sauran baccin safe, shi ya sa hutu yake da daɗi." Ilham ta ce, "Wallahi, ni Munɗo ma nake tunani Allah ya sa matar nan kar ta hana ta ci gaba da zuwa." Ikram ta ce, "Amin. Don gaskiya ina so ta gama karatunta yacce take da brain, duka teachers yabonta suke. Mu dage da addu'a ne sosai Allah ya sa a bar ta." Ikram ta ɗaga kai ta ce, "Haka za mu yi." Munɗo ita ma kusan lokacin ta tashi. Ummi na zaune bakin gado tana latse-latse a wayarta. Odan kaya take wa Munɗo na lefe. Munɗo bargon ta janye a hankali ta yi addu'ar tashi barci. Ina ma ba za ta sake komawa gidan su Kawu ba, don ba ta son sake ganin fuskar Bilal. Ƙafafuwanta ta zura ƙasa, tana ƙoƙarin tashi tsaye. Ummi ta ji motsinta ta juyo. "Munɗo, kin tashi, ya jikin naki?" "Da sauƙi Ummi, ina kwana?" "Lafiya lau. Za ki shiga banɗaki ne?" Ta ce, "I." Ummi tashi ta yi ta buɗe wata durowa ta ɗauko sabon brush ta miƙa mata. Munɗo ta sa hannu biyu ta ce, "Miyatti." 'Yan biyu sai da suka yi wanka suka shirya kana suka zo gaishe da Ummi. Bayan sun gama gaisuwa da Ummi zama suka yi, suna mata hira. Munɗo har wanka ta yi ta fito ɗaure da towel. Ilham ce ta fara ganin ta ta ce, "La Munɗo, yaushe kika zo?"
Ikram ita ma ta juyo tana cewa, yaushe kika zo? Dariya ta yi musu tana rufe ƙofar toilet ɗin ta shigo ɗakin. Ummi ta ce, to iyayen tambaya. Ummi, ai dole mu tambaya, mun ganta kawai. To, ta dawo nan da zama. Da gaske Ummi? I, ta ba su amsa. Tsalle suka yi na murna suna ƙanƙame Ummi. Suka ce, mun gode Ummi. Mun kam wani sanyi ta ji a ranta. Shi kenan za ta huta da jarabar Bilal, ta huta da masifar Salama da Rahina. Amma za ta roƙi Ummi ta kai ta ta ga baffanta. Idan ya so sai ta dawo. Amma fa za ki riƙa ganin Arab kullum. Gabanta ta ji ya ɗan faɗi, sam ba ta son ganinsa. Sai ta ga kamar dukanta zai yi saboda rashin fara'arsa da yacce shi ma yake nuna ba ya son ta kusa da shi. Amma ai gara shi, tunda ba ya taɓa ki a kan Bilal, cewar wani sashi na zuciyarta. Daga haka ta kawar da tunanin. Ummi ta sa Ilham ta ɗauko mata kaya cikin nata, ta ba ta ta saka, suka yi mata kyau sosai. Suka zauna ɗas a jikinta, kamar dama nata ne. Dabara zan yi, duk sanda na ji ya shigo sai in ɓoye a ɗaki kafin ya dake ni. In bai gan ni ba shi kenan, bai ma san ina nan ba. Ɗankwalinta ta gyara ta ce, a Mundo an iya dabara. Mundo ta saki jiki da su Ikram suna ta hidimarsu. Sam ta manta da wani Bilal, wanda yana can yana saka ido ya ga dawowarta. Ummi kowa na ta shirye-shiryen yadda auren nasu zai kasance ita kaɗai. Mundo da ta ɗan ji motsin ƙofa za ta yi saurin ɓoyewa don kar Arab ya ganta. Har dare bai shigo ba. Wani aiki ne ya tare shi. Gidan mai yake son buɗewa. Bayan ya tashi ofis ya biya gidan wani da za su tattauna kan harkar, don shi ya daɗe yana sana'ar mai. 9 da mintuna Mundo ta soma gyangyaɗi a falon suna kallo. Ummi ta dube ta ta ce, je ki sama ɗakina ki kwanta. Ta ce to, tana tashi. Ikram ɗakin su suka so ta kwanta, amma ba halin yi wa Ummi musu.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin, ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a.
A wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.